وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wani yammaci na Juma'a, 4 ga watan Zulqa'ada, shekara 1446 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 2 ga watan 5 shekara 2025 miladiya, a wannan masallaci Masjid Himmat, don ci gaba da darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Bulughul Maram min Jam'i Adillatil Ahkam. A darasin da ya gabata mun shiga littafi na 13, wanda malam yayi wa take da Kitabul Aimani wa Nuzur, littafi da yake magana akan abin da ya shafi rantsuwa, hukunce-hukuncenta, da kuma abin da ya shafi bakance da hukunce-hukuncensa a addinin musulunci. Mun karanta hadisai guda biyu a cikin wannan littafi da malam ya buɗe littafin da su, wanda hadisin da muka tsaya a kai a jerin hadisai daga farkon littafin shine na 1388. A yau insha Allah za mu tashi kan na 1389. Allah ya ba mu ikon karanta hadisan da fassara su daidai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: yaminuka ma yusaddiquka bihi sahibuka. Wa fi riwayatin: al-yaminu ala niyyati al-mustahlif. Akhrajahuma Muslim. Wannan hadisi an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo shi daga Abu Hurairah, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce, yaminuka ala ma yusaddiquka bihi sahibuka. Rantsuwanka ka yi shi ne gurgudun yadda abokinka zai gaskata magananka. Duk rantsuwar da za ka yi, ko da mun akida ne, to ya zamana kana yin sa ne saboda abokinka ya gamsu da maganan da kake yi, saboda ƙarfafa magananka ga wanda muhaɗab ɗinka, wanda kake magana da shi. Mafhum? Kenan a nan bai kamata ka rantse kan ƙarya ba don abokinka yarda da shi ba. Bai kamata ka rantse kan abin da kake shakka a kai ba, abokin magananka ya yarda da abin da baka yi yaƙini a kai ba. Abin da ya kamata, duk abin da za ka rantse a kai, ka tabbatar kana da yaƙini kai a iya sanin ka haka abin yake. Ko da an samu kure, to wannan kure ne na kai ɗan adam, amma a san da ka rantse, kai da gaske har zuciyanka ka tabbatar da wannan abun da ka rantse a kansa kai abunka haka yake. Mun fahimta? Shine ma'anar yaminuka ala ma yusaddiquka bihi sahibuka. Rantsuwanka ya zama na ka yi shi ne akan abun da don abokinka ya gaskata magananka da kake faɗi. Kenan sai ya zamana ƙima da mutunci yana iya zubewa ga duk mutumin da yake rantsuwa akan abun da bai da tabbas. Sannan mutum yana iya faɗawa abun da shari'a ya hana a duk sanda yake mara maganansa ko ƙarfafa zancensa da rantsuwa ba tare da yana da yaƙini a kai ba. Mun fahimci wannan jama'a? Wannan shine abun da hadisi yake nuna mana. Duk sanda zaka rantse akan abu, to ka tabbatar abun haka yake, saboda kuma ka rantse ne ba don komai ba sai don mai sauraron ka, sai don wanda kake magana da shi ya yarda da cewa maganan da kake faɗan nan fa kai abunka haka take, don ya gamsu da haka, shi yasa ka rantse. Don dama ma'anar rantsuwa ƙarfafa zance ne, taukidi ne, ka ƙarfafa maganan ka ta yadda za a yarda da ita, a gamsu da ita. Wataƙila da sanda ka baka rantse ba ka faɗa ko an yarda rabi da rabi, amma in ka haɗa da rantsuwa sai ce to wannan da gaske yake yi. Mun fahimta? To ina ku sanda aka waye gari sai aka ga abun ƙarya ne, ya waɗanda ka rantse musu za su ɗauke ka? Gobe ka rantse su yadda da kai? Kaga daga nan kima ta zube, mutunci ya zube, sannan ka saba wa Allah madaukakin sarki don ka yi rantsuwa inda bai kamata ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen mu cewa duk sanda za ka yi rantsuwa, to ya tabbatar ka yi shi ne bisa yaƙini kuma bisa wato don mai magana, mai sauraron ka ya gamsu da abun da kake faɗa. A wata ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-yaminu ala niyyatil mustahlif. Shi rantsuwa ya ɗamfara da niyyan wanda ya rantsi. Mun gane magana? Rantsuwa ya ɗamfara, ya danganta rantsuwar wace iri ce.
Wace iri ce kuwa ya danganta wani irin niyya aka rantse a kansa. Niyyar sanda ka rantse kana jin cewa abun ba haka yake ba, to mutum ya zama rantsuwarsa ga musiya ce. Rantsuwarsa ga musiya ce, haram ne yin irin wannan rantsuwa, baya halatta. Mun fahimta? Sanda mutum ya rantse yana ainihin ganin wato don ya ƙarfafa magana don sabo kawai, lagawul hadis kenan, bala wallah. Mun fahimta? Na rantse haka ne, wallahi ba haka ba ne. Irin waɗannan rantsuwoyi idan sanda mutum yake yin su wato sabo ne kawai, yana faɗa ne don ya saba, ya zama lagawul yamin kenan. An hana shi ma, kar ka saba da shi. Idan sanda ka rantse akan gaskiyar abu haka yake, to ya zama yamin munaqida. Idan abun ya zo ya saba ba haka yake ba, akwai kafara kenan. Ko kuma idan ka ci rantse ba zan yi ba da niyyar wato da kudurin har a zuciyarka ba za ka yi ba ne, kuma sai ka zo ka yi, to za ka yi kafara kenan. Idan ka rantse za ka yi sai ka zo kuma baka yi ba, kuma rantsuwar munakida ce da niyya ka yi ta, za ka yi kafara kenan. Mun fahimta? Shi yasa manzon Allah ya ce al-yaminu ala niyyatil mustahlif. Shi rantsuwa ya ɗamfara bisa niyyar da aka rantse a kansa, da me da wani niyya aka yi wannan rantsuwa. Idan rantsuwa ce da aka kudurta kulli abun nan har zuci aka yi niyyar yin ta bisa gaskiya, sai ta zama wancan rantsuwan ce wacce ake mata kafara idan aka samu rashin yi ko yi alhali an rantse ba za a yi ba, ko rashin yi an rantse kuma ba za a yi. Mafhum? Idan ku dama ga Musa ya ce kan ƙarya aka yi ta kai tsaye, to kaga wannan ba a ma faɗi kafaranta ba, sai dai mutum ya yi ta tuba wa Allah, ya yi ta istighfari, ya aikata ayyuka nagari, wataƙila Allah ya gafarta masa wannan laifin. Me yasa ba a mata kafara ba? Malamai suka ce saboda girman laifin ne kawai. Wacce da aka ce ka mata kafara azumi 3 ko miskinai a ci da miskini 10 ko ka tufata su wannan ko azumi abun nan, wannan duka ashe sauƙi aka samu. Ita wancan muninta kuma ya kai gama ba maganan azumi 3 ko waye zai kankare ta ba, abu ne wanda sai dai ka je kai ta istighfari, kai ta tuba wa Allah da aka aikata kyawawan ayyuka. Da haka waɗannan hadisai dukkanin su akhrajahuma Muslim, Imam Muslim ya fito da su, ya takhrijin su, wanda yake nuna mana duk sanda mutum zai rantse to ya yi taka tsantsan, kada kai rantsuwa ka zaba da rantsuwa haka kawai. Domacin rantsuwa abu ne wanda yake iya ɗaga ƙimar ka ko ya zub da shi. Rantsuwa abu ne wanda yake iya ɗaga darajar ka gun Allah ko kuma ya ja maka fushin Allah. Ya danganta wani irin niyya ka yi da shi. Da haka mu kiyaye rantsuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin mutanen da Allah ke fushi da su mutumin da yake infaƙin sil'ansa bi halfin kadhib. Dan kasuwa mai yawan rantsuwa yana daga cikin bayi da Allah ke fushi da su. Kar ka saba rantsuwa a cinikayyanka da abokan da kwastoma, ka saba rantsewa kwastoma wallahi kaza ne, billahi kaza ne, a ba ruwanka. Ka yi ƙoƙari ka ladabta kanka, ka saita kanka. Mutum ya zo a maganganunka, kar ka saba da sa rantsuwa. Mutum ya ɗaga abunka a kantinka yana so ka ga mai farashinka, ku daidaita, ba sai ka rasa rantsuwa a ciki ba. Mun fahimta? Don ka ci halaɗinka. Rantsuwan da muke gani ɗin nan yana shigo da haramun ko da abun da aka yi ba a sa riba ba, yana ja fushin Allah. Ko da kun yi cinikin ku tsaftataccen ciniki, amma sanda ka rantsi kai ta rantsuwa a ciki, kai yawan ta rantsuwa kafin ya gamsu ya saya, ka rantse masa, to wannan ka zama mai infaqu sil'a bi halfin bi half kazi kenan. A je a zo kana rantsuwa kan gaskiya, sai ka rantse akan ba gaskiya ba. To shine matsala ɗin. Da ka kiyaye sabo da irin wannan rantsuwa ɗin aka haka kawai. Allah ta'ala ya dace da mu. وعن عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فكفر عن يمينك وأتي الذي هو خير. متفق عليه. حديثي an karɓo shi daga Abdurrahman dan Sumra, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Abdurrahman dan Sumra ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wa iza halafta ala yaminin, in ka rantse akan wani abu, kai rantsuwa akan abu, shikenan fara'aita ghairaha khairan minha, sai kaga wani wannan shi yafi alkhairi akan abun da ka rantse. Sai annabi ya ce maka fa kaffir an yaminika, kai wa wannan rantsuwan naka kafara, wa'ti alladhi huwa khair, kai abun da yafi ɗan. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Mun gane wannan? Sai ka rantse ka ce wallahi tallahi baran sake taimaka maka ba, Ka gaya wani ɗan gidanka ko wani ɗan uwanka saboda ɓacin rai, kan rantse rantsuwa mun akida cewa baran sake taimaka maka ba, alhali kuma dama kana tallafa masa. Wataƙila ɗan gidanka ne, sai ka kore shi, wallahi tallahi ka bar mi kantina, na kore ka. Daga baya sai ka ga kai nazari da ka huce, sai ka ga to ai ka matso da shi ka tallafa masa shi yafi alkhairi, kuma shine yafi dama ko. Manzo Allah ce to kai haƙuri ka dawo da shi ko ka koma taimaka masa ɗin, kai kafarar rantsuwanka shi yafi alkhairi. Mun fahimta? Ai kafaran shi ma lada ake samu. To kai samu lada biyu, ladan kafara da kuma ladan aikata wannan alkhairi da ka saba yi. Kar ka sa rantsuwan, Allah ta'ala ce wala taj'alullaha urdatan li aymanikum. Kar ku sa Allah wato ainihin abun tunkuɗewa, abun sawa shamaki tsakaninku da rantsuwanku. Ku rantse da Allah ku yin alkhairi, kar ku yi haka. Ku rantse da Allah ku ainihin wato ainihin zo wa sako, kar ku sa haka, ai na rantse sai na yi kaza ɗin nan ko da haramun ne. A'a, in kaga ka rantse kan abu sai kaga barin abun shi yafi alkhairi, to ka bar shi, kai kafara. Idan ka rantse kan ba za ka yi ba sai kaga yin shi yafi alkhairi, kai din, kai kafara. Haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan ana magana rantsuwa munakida kenan, wacce ake mata kafara ko wacce ake mata kafara. So da yawa kana iya rantsuwa akan abu, daga baya sai ya bayyana maka saɓanin abun da ka rantse akai ne shine alkhairi. To annabi ke cewa kai aikata alkhairin, kai kafaran, shi yafi maka. Kenan idan mutum ya rantse ba zai yi ba, sai daga baya ya ga yin shi yafi alkhairi, sai ya ƙi yin saboda kada ya kafara, a nan ya yi sabo. Mun fahimci magana? Saboda ya saba wa mai umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai na Abubakar rantsewa yayi ba zai ainihin sake taimakawa ɗan uwansa nan da yake taimakawa ba. Dalili ko shine ɗan uwan ya shiga cikin jerin gwanon masu yaɗa jita-jita akan iyarsa na Aisha, amaryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da labarin if ya yaɗu a garin Madina, Allah ta'ala ya sauko da aya yana lallashin su sai na Abubakar da sauran ma dai waɗanda suke makamantan wannan. Allah ta'ala ce wala ya tali ulul fadli wasati an yutu ulul qurba. Allah ya ce masu falala da welwa kada su ke ce mun ki, ba za mu ciyar ba, ba za mu bayar ba, su ce ba za mu taimaka wa dangi ba saboda wani laifi da aka yi musu. Wannan ba girman su ba ne ba. Wal yafu wal yasfu, su yi afuwa su yafi. Sai na Abubakar wannan ayan ke sauka yana jinta, ya yafe, ya ci gaba da ciyar da ko taimaka wannan dan uwa nashi, kuma ya kafaran wannan rantsuwa. Mun fahimta? To haka kuma manzon Allah gashi ya mana umarni, in ka ce ba za ka yi ba sai ya bayyana maka yin shi ne alkhairi, to ka yi ɗin, ka yi kafara, duka lada ne. Kar ga kaman ka kuntatu a dukiyar da zaka cire ka ci da miskini 10 ko ka tufata su ko kai azumi 3, duka alkhairi ne. Haka kuma idan ka ce zan yi sai ka ga yin saƙon Allah ne, to kar ka yin, kar ka je ka jawo kanka laifi, don macin yin saƙo ne ko. To tunda saƙo ne, to ka bar abun. To tunda ku ka bar abun baka yi ba, yanzu dole za ka yi me? Za ka yi kafara. Kai kafara shi yafi maka alkhairi, sai ka samu lada da ƙarin daraja gun Allah madaukakin sarki. Wannan shine hukuncin rantsuwa da aka yi wato akan al'amari. Sai a duba al'amarin, in alkhairi ne sai a je a aikata, in an ce za a yi dama magana ta ƙare. In ba alkhairi ba ne a bari, a yi wannan kafara shi yafi alkhairi. Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Malai wa fi lafzin lil Bukhari fa'ati alladhi huwa khair wa kaffir an yaminika, wa fi riwayatin li Abi Dawud fa kaffir an yaminika thumma ati alladhi huwa khair, wa isnaduhuma sahihun. A lafazin Imam al-Bukhari, wancan lafazi ne muttafaqun alai. A lafazi na Bukhari wanda ya kaɗaita da shi, manzon Allah cewa ya fati alladhi huwa khair wa kaffir an yaminika, ka aikata abun da yafi alkhairin, kai wa rantsuwar taka kafara, shikenan an magance matsalan ko. Ka aikata abun da yafi din, tunda shi kaga yafi kayi din, to ka yin abun da shi yafin ka yi shi. Shi ko rantsuwar fa a je a mata kafara, magana ya ƙare. A ruwayar Bukhari kenan. Sannan a ruwayan Abi Dawud manzo Allah ce fa kaffir an yaminika thumma ati alladhi huwa khair, kayi wa wato rantsuwanka kafara, sannan sai ka aikata abun da shi yafi alkhairi ne. Idan muka yi la'akari da waɗannan ruwayoyi, wancan na nuna mana kafara akan ainihin yi shi ne bayan karya rantsuwan. Mun fahimta? Wannan ruwayan Abi Dawud kuma yana nuna mana akan yi kafara ne kafin a karya rantsuwan, abin da aka rantse a kai.
Mun fahimci wannan, jama'a? Ma'ana kan ka ci gaba da yin abin da kace ba za ka yin ba, yi kafara. Wannan shine ruwayar Bukhari da ya kaɗe ta da shi. A'a, kafin wato ka yi kafaran tukunna kafin ka ci gaba da yin abin da kace ba za ka yin ba. Wancan kuma ce aka ci gaba da yin abin da kace za ka yin ba za ka yin ba, sannan ka yi kafara din daga baya. Mun fahimta? To wannan na nuna mana mahalli na shi kafara, ko da gabatar da shi kai ko jinkirta shi kai, yayi insha Allah ta'ala. Mafhum? Mun gane wannan, jama'a? Da kace wani baran ƙara kawo ma ziyara ba, to kaga ziyara ko ai addini ne ko? Sai kaga ko zumunci tsakanin ka da shi akwai zumunci mai ƙarfi, bai kamata ba. To yanzu ka kai zumuncin shine wajibin ka ko? Sai kai wa rantsuwanka kafara. To kaga dama kai kafaran kafin ka ji, ka karya rantsuwar kenan. Kaga daman kuma sai ka je din sannan ka karya rantsuwar, ka karya abin da ka rantsa ka, sannan sai ka zo kai wa rantsuwar kafara. Kowanne kai, hadisai ko ruwayoyi guda biyu suna nuna mana yayi insha Allah ta'ala. Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai ya ce mana wa isnaduhuma sahihun, isnadin waɗannan ruwayoyin duka biyu ingantattun isnadi ne. Ko ka fara gabatar da kafaran kafin karya rantsuwan, ko bayan karya rantsuwan ka gabatar da kafara, duk wanda kai yayi insha Allah ta'ala. Almuhim dai, in dai abun shine alkhairi, to ka aikata kai kafara. Mun fahimta? In ku abun sharri ne, bar shi ka me kai kafara. To mahallin kafaran fa, ko a gabatar ko a jinkirtar, wannan duka yayi insha Allah ta'ala. Isnadin ruwayoyin dukkaninsu isnadai ne ingantattu, inji Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi. Wa an Ibnu Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man halafa ala yaminin faqala insha Allah fala hinsa alaihi. Rawahu Ahmad wal arba'atu wa sahahu Ibnu Hibban. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ta'ala ya kare da gare su shi da babansa, dukkanin su sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man halafa ala yaminin, duk wanda ya rantse kan wani abun rantsuwa, ma'ana duk wanda yayi wata kalar wata rantsuwa, faqala, yayin da yake rantsuwar a jere a numfashi ɗaya, bai yanke numfashi ba a rantsuwar, sai ya haɗa ta da insha Allah. Mun fahimta? Sai ya haɗa rantsuwar da insha Allah kan ya numfasa, ba ya yi su a jumloli mabambanta ba, a jumla ɗaya ya haɗa rantsuwar da insha Allah, shine sharaɗin ko? To duk mutumin da ya sa insha Allah a cikin jumlar rantsuwansa, fala hinsa alaihi, babu kafara a kansa. Mun fahimci wannan, jama'a? Wallahi tallahi insha Allahu zan zo. Mun fahimta? Wallahi tallahi insha Allahu zan zo, bai numfasa ba, ya haɗa abu duk a me a numfashi ɗaya. To sai bai zo ba, bai samu ya zo ba. Kawai abin da za ku zai yi in ku haɗuwa ne da Allah kai haƙuri, na ce ma zan zo ban zo ba, akwai kafara ba kafara? Don ya ce me yawwa. Kuma Allah ya gaya mana, ya ga mata harshen manzon sai ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilu zalika gadan illa an yasha Allah. Da wannan idan mutum ya haɗa jumlar rantsuwansa da insha Allah, to ba kafara in abun koda bai yi ba. Mafhum? Amma inda bai da ya ce wallahi tallahi zan zo, ya dan numfa sai ce insha Allah, to in bai zo ba aiki ya ji, sai yayi kafara. Mun fahimci wannan? Don ya raba tsakanin me insha Allah din da rantsuwarsa. Amma manzala ce duk wanda ya rantse ya haɗa rantsuwar da insha Allah, to fala hinsa alaihi, babu kafara a kansa. Ma'ana in abun bai yi ba. In ko ya riga ya yi, to kaga dama ba a wata maganar rantsuwa, abun nan kafara kenan. To yanzu in bai yi ba fa, kuma a san da ya rantsen don ya ƙarfafa wa wanda ya yi wa alkawari batun wannan alkawari nasu, sai ya haɗa da insha Allah, to shikenan ba maganar kafara a wannan wuri. In bai haɗa ba ko in abun bai yi ba, to fa akwai kafara za a yi ta cikin ɗayan abubuwa da ayan Qur'ani ya bayyana wanda da su ake kafarar rantsuwa. Wannan hadisi Imamu Ahmad ya rawaito shi da mutum huɗu, wato ka cire Bukhari da Muslim din, sauran kenan. Wa sahahahu Ibn Hibban. Ibn Hibban ya ce hadisi ne sahihi a cikin sunan ɗinsa, wanda ya kawo shi a cikin kafarat, a cikin bayanin wato kafarat. Abu Dawud ya kawo shi a cikin sunan ɗinsa, a cikin al-Aiman shi ma wan nuzur. Wa anhu radiyallahu anhu ma qala: kanat yaminun nabi sallallahu alaihi wasallam la wa muqallibul qulubi. Rawahu al-Bukhari. Hadisi daga ainihin Abdullahi dan Umar, shine aqrabul mazkur ko? Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare su shi da babansa, qala ya ce kanat yaminun nabi sallallahu alaihi wasallam, rantsuwar ko sifar rantsuwan annabi ya kasance In annabi zai je yakan ce la wallahi ko wa muqallibal qulubi kenan, la wa muqallibal qulubi, kaza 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 kaza. Ma'ana annabi yakan rantse da irin wannan lafazi. Wato shi yana nuna mana ɗaya daga cikin alfazul yamin kenan, yana daga cikin lafuza na rantsuwa wannan kalma, la wa muqallibul qulubi, la wa muqallibul qulubi, la wallazi nafsi biyadi. Annabi yana da alfaz na rantsuwa iri-iri wanda ake ji daga bakinsa sallallahu alaihi wasallam. To wannan lafazi yana daga ciki. Kuma ko kai a yau kai amfani da wannan kalma kace la wa muqallibal qulub la azurannak, ko ka faɗi wannan, to shikenan ka rantsi, ba sai ka ce wallahi tallahi ba. Don mutum da kace wa muqallibal, wannan wawu ne, wawul qasam ne. Mun fahimta? To wani muqallibul qulub? Allah. Ka rantse da Allah kenan, magana ta kare, ba sai ka ce wallahi ko billahi ko tallahi ba. Mafhum? Wannan yana daga cikin alfaz na yamin. Daka in mutum ya faɗi wannan kalma wa muqallibal qulub a cikin maganar sa don ƙarfafa maganar, to fa ya ƙarfafa maganar da rantsuwa ne, don an samu annabi na rantsuwa da irin wannan lafazi. Daka in ka rantse da shi kai ma a yau, to shikenan ka yi rantsuwa. To sai a duba hukuncin rantsuwa. Abun ya an aiwatar, kalas, rantsuwa ya sha kenan, ya tabbata. Ba aiwatar ba, akwai hukunci da ya ɗamfara ga mutum, shine kafara, ko saboda rashin aiwatarwa, ko kuma a'a ba a yi ba saboda ganin rashin yin shi yafi alkhairi, to nan ma akwai kafara. Ko kuma an yi saboda ganin yin shi yafi alkhairi, bayan an rantse ba za a yi ba, to nan ma akwai me? Akwai kafara. In ka rantse da wannan kalma ta wa muqallibal qulubi ko ta wallazi nafsi biyadi, irin wanda manzon Allah yake, irin waɗannan lafuza da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana rantsuwa da su. Mafhum? Wato wannan hadisi yana nuna mana wato ɗaya daga cikin lafuza na rantsuwa, ɗaya daga cikin me? Lafuza na rantsuwa. Wannan hadisi Imamul Bukhari ya ruwaito shi, ya kawo shi a cikin Aiman wan Nuzur ɗinsa shi ma, a cikin Aiman wan Nuzur a cikin wato Sahih Bukhari, wanda yake nuna mana lafazi daga cikin lafuza na rantsuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma qala جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله ما الكبائر؟ فذكر الحديث وفيه قلت وما اليمين الغموس؟ قال التي يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها كاذب. أخرجه البخاري. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Amr, Allah ya yarda da su, shi da babansa Amr dukkaninsu sahabbai ne. Qala Abdullahi dan Amr ya ce ja'a arabiyun, wani ba ƙauye ya zo ina? Ila nabi sallallahu alaihi wasallam, gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, mal kaba'ir, menene manyan laifi? Ma'ana waɗanne abubuwa ne kaba'irai, manya manyan laifuka? In an ce kabir laifi, an ce kabir, to laifi ne wanda zaka tarar in ma Allah ya faɗi haddin da za a yi wa duk wanda ya shi a duniya, ko kuma irin narkon da aka tanadar wa duk wanda ya shi a lahira ya mutu da shi bai tuba ba. Mun fahimta? Shi ake kiransa kabir, ma'ana babban laifi kenan. To irin waɗannan laifuka suna da yawa. Fa zakar hadis, sai ambaci hadisa, ma'ana annabi ya ambata masa yana daga cikin kaba'ir yi wa Allah shirka, yana daga cikin kaba'ir kisan kai, yana daga cikin kaba'ir zina, yana daga cikin kaba'ir kaza kaza, har annabi ya kirgo masa akwai yaminul gamus, rantsuwa wacce take gamusiya, ita ma kabira ce daga cikin kaba'ir. Mun fahimta? Don an faɗi irin narkon wanda ake wa mai yin ta in bai tuba ba. Mafhum? Sai wannan ba kauyen faƙala, sai ya ce da annabi zo kan wannan gaba ta yaminul gamus, annabi sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, menene wamal yaminul gamus? Sai sake tambayan manzon Allah ce ya Rasulullah, menene rantsuwa gamusiya? Wato daga cikin kaba'irin annabi ya ambace ta, sai yake tambayar manzon Allah mecece ita. Babin mu yana magana kan rantsuwanci, shi yasa bai kawo sauran wa'ancan ba, shahidin ya kawo mana ko, shi yasa ce wa zakaral hadith. Qala, manzon Allah sai ya ce masa in an ce yaminul ghamus ga yadda take, ita ce rantsuwan da allati yaqtadi'u biha malam ri'in muslimin huwa fiha kadhib, irin rantsuwan da mutum zai yi don ya kwato haƙƙin wani mutum ɗan uwansa musulmi, ko a kwato a bashi saboda rantsuwarsa da yayi, alhali shi karan kansa ya san ƙarya yake. Duk mutumin da ya rantse akan ƙarya ta kowace fiska, Don a ƙwato gaskiyan wane a bashi, a ƙwato abun wane a bashi, a ƙwato ‘'yancin wane a bashi, matsayin wane a bashi. Wannan mutumin abun da ya yi rantsuwa ce ga musiya. Mun fahimta? Mun faɗa tana daga cikin kaba'ir, manyan laifuka wanda ba a ma ambaci kafaranta ba saboda muninta, saboda girmanta. Allah ta'ala ya kare mu. To wannan yake nuna mana duk mutumin da ya yi rantsuwa ya san ƙarya yake yi, me yayi kenan? Ya yi rantsuwa haramcicciya, ya yi rantsuwa mai halaka mai yin ta muddin bai tuba ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Daka kamar yadda hadisin da muka tashi a kansa ya ce mana, shi rantsuwa ya ɗamfara da irin me aka rantse a kansa. Rantsuwar in akan gaskiya aka rantse, sai ya zama rantsuwa ce munakida. Rantsuwar idan akan ƙarya aka yi su, sai ya zama rantsuwa ce ga musiya. Rantsuwan idan an yi sa ne haka kawai bisa wargi, sai ya zama lagawul hadith, lagawul yamin, rantsuwa ce yasasshiya wanda ita ma tana da illa. Don haka mutum ya sa hankali wajen furta kalma ta rantsuwa a bakinsa, don kada ya je ta irin waɗannan rantse-rantse wanda za su halaka shi, su jawo masa fushin Allah, su ainihin wato duhuntar da rayuwarsa ta duniya in bai tuba ba, kuma ya je ya tarar da duhun a rayuwarsa ta lahira. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi Imam Bukhari ya ruwaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha fi qawlihi ta'ala: la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum, qalat: huwa qawlu rajulin la wallah wa bala wallah. Akhrajahu al-Bukhari wa awradahu Abu Dawud marfu'a. Hadisi daga Nana Aisha, Allah ya ƙara da gare ta. Nana Aisha tace fi qaulihi ta'ala, dangane da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a suratul Baqara, inda Allah ta'ala ya ce: la yu'akhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah baya kama ku da yasasshiyar magana a cikin rantsuwoyinku, ma'ana rantsuwoyinku na lagaw da kuka yi shi, wanda babu dama ba ku yi shi akan don kuna da gaskiya ba, ba ku yi shi don kun san ƙarya kuke yi ba, a'a, kun yi shi ne kawai don ƙarfafa magana, don sabo da yinsa a magana. Shine lagawul yamin kenan, bil lagawi fi aymanikum ko lagawul yamini, walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, ko wallahu ghafurul halim. A can aya Allah yana kama ku da abun da zukatanku suka aikata, mana kuka kulla niyya akai, kuka san kun rantse ne kan gaskiya, ko kuka san, sai a ce to ku yi kafara. Kuka san kun rantse ne akan ƙarya, sai a ce to wannan gamusiya ce, sai ku yi ta tuba, ku yi ta istighfari, ku yi ta aikata ayyuka kyawawa don neman yafiyar Allah subhanahu wataala. To amma in yasasshiyar magana ce fa, ba a ce kafara ba, ba a ce a yi ta tuba ba, sai aka bar shi haka. Allah ya ce bai kama, mana ba a kama mutum da laifin horo na wani tara a nan duniya ko horo na lahira, azabar lahira ba. Amma dai hadisi ya bayyana mana daga cikin hadisai cewa shi ma wannan yana da illa, saboda ainihin yana susuta rayuwar mai yinsa. Nana Aisha da ta karanta ayan, sai ta mana misalin wannan rantsuwan don mu gane ya yake. Wani irin rantsuwa ne ake kiransa lagawul hadis? Shine tace huwa qawlu rajulin, shine faɗin mutum, kaji mutum na cewa la wallah wa bala wallah, ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne, Allah kuwa haka ne, wallahi haka ne, wallahi ba haka ba ne, wallahi haka ne. Ya muke gani? Kaga wannan kalma da wallahi haka ne, wallahi ba haka ba ne, ya zama ruwan dare ko a bakunan mazaje da mata. Wallahi kaza, wallahi kaza. Mutum bai zai yi maganar minti 1 ba face sai ka tarar da a kalmominsa da ya na minti 1 nan kusan sakan 30 ciki ko ma 40, fiye da kashi biyu kenan cikin ukun minti ɗayan, duk wallahi wallahi ne a cikin magana. Kaga wannan akwai hasara ciki, bai yi ba, akwai matsala ciki. Galibi wani in yana magana ko a waya ko a zahiri, in ya fara cewa wallahi wallahi na harkar ji hankalinka ya tashi, sai ko ya riga ya saba. Ba daidai ba ne mutum ya saba da wallahi wallahi a maganarsa. Kana magana da mutum wai don dai ya ƙarfafa maganar ka ko ya ƙarfafa maganar ka gunsa, kai ta wallahi wallahi. To wannan irin rantsuwa da Allah yake magana akan ta ita ce wannan faɗin mutum wallahi wa bala wallahi, ma'ana wallahi haka, wallahi ba haka ba. Nana Aisha ta ce wannan shine ake nufi da wato lagawul yamini, shi ake nufi da lagawul yamini. Kada mutum ya saba da shi, shi ma wannan abin da muke ta maimaitawa saboda wancan hadisi. Ga gamus a baya mun ji shi ko, shine rantsuwar da yaqtadi biha malum ri'in wa huwa muslimin wa huwa fiha kadhib, gamus kenan. Mecece lagawul hadis? Huwa qawlu rajulin la wallah wa bala wallah.
Wannan lagawul hadis ne. Hadisin nan suna bayyana mana ga rantsuwa gamus, ga rantsuwa wanda yake na lagaw. Mun fahimta? Rantsuwa munaqida kuma mun faɗe ta ko mun karanta ta a baya. Ita ma manzon Allah ya gaya mana sallallahu alaihi wasallama rantsuwa ta ɗafara da irin niyyar mutum. Daka in akwai niyya a ciki munaqida, to ga yadda take. In mai kyau ce a tafi a haka, in abun da ka rantse akan ni, in abun da ka rantse ba daidai ba ne, ka je wa daidai din kai ka faranta. An faɗi matsayinta da hukuncinta a addinin musulunci. Ita ga musiya an faɗi matsayinta da hukuncinta. Ita ma wannan ga aya, la yu'akhidhukumullahu bil-lagawi fi aymanikum, ko bil-lagawi fi aymanikum. To mecece ita? Nana Aisha sai ta bayyana mana, ta mana misali, tace shine qaulu rajulin la wallah wa bala wallah. To duk dai a kiyaye wato waɗannan musamman guda biyun, gamus ɗin da kuma shi wannan lagawul yamin, saboda dukkanin su babu su da alkhairi a cikin tafiyar ko rayuwar musulmi. Mutum ya kiyaye su don ya rayu lafiya, ya koma wa Allah ta'ala lafiya. Wani hadisi Imam Bukhari ya fi takhrijin sa, Imam Abu Dawud ya kawo shi hadisi a matsayin marfu'i, wanda shi abin da yake nuna mana irin lafazi da ake amfani da shi na rantsuwa wanda yake na lagau, wanda shi ma wajibi mu kiyaye. Allah ya taimake mu. Wa an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna lillahi 99 isman man ahsaha dakhala aljanna, muttafaqun alayh. Wa saqa at-Tirmidhi wa Ibn Hibban al-asma'a wa tahqiq anna sardaha idraj fi min ba'd ar-ruwat. Hadisi daga Abi Hurairah, Allah ya kara da gare shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna lillahi 99 isman, tabbas Allah madaukakin sarki yana da suna kai 99, man ahsaha dakhala aljanna, wanda ya kiyaye wa'annan sunakan zai shiga aljanna. Ahsaha ba wai hafizaha kawai kamar da ake fassarawa a wasu lokuta ba, ba wanda ya haddace su kawai ake nufi ba. Ka haddace huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa ar-rahmanu ar zuwa ƙarshe, ba kawai shine wannan ba. A'a, da ka haddace ka san ma'anan, ka san wato ka yadda da abu, duk waɗannan sunakan, duk abun, duk kowane suna yana da shurut, yana da ahkam, yana da muqtada, abun akwai hukunci da yake ɗauke da shi, akwai sharuɗan da yake ɗauke da su, ko akwai ahkam. Duk ka fahimce su kuma ka kiyaye su a rayuwarka, a mu'amalolinka. Akwai sunakai da suke nuna hukuncin Allah, ka yarda da hukuncin mai kyansa da mara kyansa. Akwai sunakan da suke nuna kaddarar Allah, ka yarda da kaddarar Allah mai daɗi da mara daɗi. Akwai sunakan da suke nuna kudurar Allah, ka yarda da ita. Akwai sunakan da suke nuna siffar Allah, ka yarda da shi. Duka waɗannan shine ma'anan ahsaha, mafhum? Ba hafizha kawai ba, a'a. To duk wanda ya kiyaye wannan, manzala ce da khalal janna, ya shiga aljanna ma kawai an gama. Wato mutuwa ne kawai za ta sha maka shi tsakaninsa da me? Da aljanna. Muttafaqun alayhi. Wa saqa Tirmizi wa Ibn Hibban asma'an, ya ce asma'an, bai ce isman ba a nan ko. Wa tahqiq anna sardaha idraj min ba'd ruwat, ya ce tabbatarwa din kawo shi wannan hadisi akwai idraji cikin ruwayar a sashin wasu ruwayoyinsa. Abinda dai wannan hadisi yake karantarwa shine sunakan Allah sifofi ne na Allah. In an ce sunan Allah shine duk sunan da Allah ya ambaci kansa da shi ko manzon sai ambace shi da shi, ya ce suna ne na Allah. Waɗannan sunakan Allah hukuncin su ɗaya da sifan Allah, kamar da za ka rantse da Allah ɗin, to duk wata suna daga cikin sunan Allah ka rantse da shi yayi, duk wata sifa daga cikin sifofin Allah ka rantse da shi yayi. Duk Qur'ani magana ce ta Allah, sifa ce ta shi, shi yasa ya halatta ka rantse da shi. Mun fahimta? Duk wani abu da ba na Allah ba, ba halatta ka rantse da shi. Hadisin yana kawo mana ɗungurungun abun da ake iya rantsuwa da shi: sunan Allah, sifan Allah, mun fahimta, da duk wani aiki na Allah. Duk an ce magana sifa ce ta Allah, aikin Allah ne, ana rantsuwa da shi. Qur'ani kenan in ta Allah ne. Sifa kowace iri, mun fahimta, irin a ce wato sifa ta kaɗaitaka, sifa ta wato ilimi, sifa ta dawwama, sifa ta samuwa tun azal subhanahu wata'ala, sifa ta rayuwa, tabbatacciyar rayuwa, duk wannan sifofin Allah ne subhanahu wata'ala. Mafo? To wannan kenan. Sifa ta aiki, kamar da manzala yake cewa wa muqallibal qulub. Waye muqallibul qulub? Akwai mai yin sa? Babu, sai wa? Allah kadai. To da haka in kace wa muqallibal qulub, kai rantsuwa mai kyau irin wanda manzon Allah yana yin sa, don ka rantse da aiki na Allah, Allah kadai ke wannan.
Rayawa, kashewa, Allah kaɗai ke wannan. In ka rantse da rayarwa ko kashewa, duka yi daidai. Mafhum? Abinda hadisi yake nuna mana kenan. Za mu tsaya kan wani hadisi. Hadisin da za mu shige su za su mana akan maganan nuzur, bakance, sai mu tashi akan su insha Allah a darasi na gaba. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya ba mu lada akai, kure Allah ya gafarta mana. Subhanaka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.